Sa ku ji jama'a, muna faɗi muna ƙara faɗi. Yara ƙanana 'yan shekara 18, 20 har zuwa 30 waɗanda ba su san menene ya haifar da wannan irin baƙar gaba da ke tsakanin mu mu musulmi da su Ibrahim Zakzaky ba. Tare muke a cikin ƙungiyar MSS a ƙarƙashin ƙungiyar Muslim Student Society ta Najeriya, MSSN. Dukkan mu manufa ita ce ɗaya ce, ita ce a karantar da 'ya'yan musulmi da ke makarantun sakandare da jami'o'i da sauransu, a yi gwagwarmaya wajen faɗa da zalunci da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci, a tabbatar da cewa waɗannan 'ya'ya da ke karatun boko a yanzu nan gaba su ne shugabanni, ya da a gina su akan tarbiyya. Ana nan a haka ne su Zakzaky suka je suka ɗauko kwangila ta shi'anci, suka zo suke aikin yaɗa ta. Shi ya sa muka ce ba mu yadda ba. Abin da ya haifar da faɗan kenan. Kuma ranar ƙarewa wannan faɗan shine ranar da suka daina cusawa musulmi zagin sahabban manzon Allah. Na haka amma cewar a ambaci sunan Zakzaky ana zagin shi, ana cewa arne ne, kafiri ne, wannan ba za a daina ba sai ran da ya daina ambata sunan waɗannan sahabbai yana zagin su, yana kafirta su, ne musu habaici. Idan zai zama za a sanya muryar Zakzaky a gidan rediyon Nagarta yana faɗin bakar magana akan sahabbai, yana kiran sunansu, Zakzaky ya karya alfarmar sunan shi, kowane ne shi. Magana yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da ɗalibai. Mu'awiya bai da 'ya'ya? Mu'awiya bai da almajirai? Magana Zakzaky yana da mabiya, Mu'awiya bai da mabiya? Don haka dukkan wani zindiki daga cikin ɗan boko wanda zai ce, a to ai wannan tayar da fitina ne, yaya mutum yana da mabiya ana ambata sunan shi ana cewa arne? Gaskiya ne, mun yadda da abin da kake faɗi, amma me yasa baka je ka faɗa wa 'yan Shi'a su daina zagawa Annabi Abubakar da Umar ba? Me yasa ba a daina zagarwa manzon Allah matan shi Aisha da Hafsa ba? Me yasa ba a daina habaici ga ainihin sarakuna malaman musulunci ba? Duk sanda ake zagin waɗannan, kai baka san suna da 'ya'ya ba, baka san suna da mata ba, kai baka san suna da almajirai suna da mabiya ba, kai baka san akan zagin waɗannan za a iya yaƙi yaƙi wanda zai zama yaƙin ƙare dangi ba. Duk kai baka san waɗannan ba, sai su waɗannan ne waɗanda suke ainihin da rai a yanzu kai kake ganin ana zagin su ana kafirta su. Waɗannan abubuwa da suka faru ba a tarihi ne muka karanta ba, a'a, mu da su ne abin ya faru. Daga cikin masallacin Jami'ar Ahmadu Bello rikicin ya fara. Da mu da su ne jama'a abin ya faru. Saboda haka ku kiyaye, wallahi idan dai har wannan shine tayar da fitina tsakanin musulmi, to Allah ya kiyaye mu daga tayar da fitina. Amma duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah ya kira sunan shi, za mu kira sunan shi mu tsine mishi albarka, mu kafirta shi. Idan yi wa sahabbai habaici, za mu yi mishi habaici. Amma babu wani wanda zai ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai yanzu baka san darajar sahabbai ba saboda an baka da jahilci. Ka ji abubuwan da Allah madaukakin sarki ke cewa: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Allah ya yarda da muminan nan da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Bishiya ce ta gawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna. Yace wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira ya miƙo hannun shi ya mini mubaya'a, za mu je mu waƙi mutanen nan waɗanda suka ci amanar mu suka kashe Sayyidina Usman. Manzo Allah ya ɗaga hannun shi na hagu ya cafi hannun shi na dama ya ce hadhihi yadu Usman, ya ce ga hannun Usman ya nemi mubaya'a. Manzo Allah ya miƙo hannun shi. Allah ya ce ya yarda da waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen ne yanzu aka zo ana wulaƙanta su, ana zagin su, ana cewa sun zauna da Annabi ne saboda kwaɗayin in ya mutu su samu mulki, in ya rasu su auri matan shi. Don haka wai Allah ya sauri yakan da garke ce to in ma ya mutu ba wanda zai auri matan shi. Kai zindiki arne. Saboda haka ku kiyaye, ba ka da dalilin da zaka zaga wa manzon Allah Abubakar da Umar a ƙyale ka. Ba ka da dalilin da zaka zagi Aisha da Hafsa a ƙyale ka. Ba ka da dalilin da zaka yi habaici ga Muawiya ko Abu Sufyan ko Yazid.
Idan kana maganar karatu ne, ka zo a buɗe a karanta. Amma baka da dalilin da zaka buɗe baki ka zagi dattijo irin Abubakar. Wallahi tallahi ba za ta sabu ba. Saboda haka musulmi ku ji wannan, kuma hukumomi ku ji wannan, ku ƙara ji. Amma in dai za a ce 'yancin addini ne a fito a zagi malaman wasu, to shi kenan su ma wasu da aka zagan musu malamai, 'yancin addini ya ba su damar su fito su zagi malaman da suka zagan musu malamai. Shi kenan ya zama tit for tat. Idan har haka ne addini, to Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mu da addinin da ke cike da zagi. Amma mu ba zagi muke ba, sai dai hukuncin musulunci muke faɗi. Na ga lokacin da za mu ce 'yan Shi'a kafirai ne, wannan ba zagi ba ne, hukunci ne. Ma'ana muna cewa su ba musulmi ba ne. Wannan magana da muke faɗi ta fi zagi. Don da mutum ya zage ka da mutum ya kafirta ka, kafirtawa ta fi. To kafirtawa ne wannan magana. Yau kusan shekara 8 da ta wuce ina wa'azi a masallacin Malam Abubakar Diyar da aka fi sani da masallacin Salafiya a garin Damaturu, jihar Yobe, sai da wani yaro ya rubuto tambaya. Ya ce, "Malam Albani, kana zagin Ibrahim Zakzaky, gashi kuma zagi a musulunci babu kyau." Sai na ce, "Allah sarki, ba zagi nake ba, hukunci ne na musulunci nake faɗi, saboda ga irin abubuwan da yake faɗi." A lokacin mu ne ma muka san cewa yana faɗin waɗannan abubuwan. A lokacin ba sa bayyana abubuwan. Yanzu ne da suke ganin sun yi ƙarfi suke iya fitowa har gidan rediyo a sa ana zagawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abubakar da Umar, ana zagin Muawiya, ana zagin Yazidu, ana zagin Abu Sufyana, ana zagin As-Sayyida Aisha da Hafsa, ana gaya musu habaici da bakar magana. Amma a wancan lokaci sai dai kawai in sun zauna darasi na ɗaka. To tafiya ta tafiya, abubuwan suka fito. A Jami'ar Bayero da ke Kano aka fara samun wata tsinanniyar yarinya, sunanta Aisha, ta ce a daina ce mata Aisha, a rinka ce mata Indo, saboda ita tana kyamar Aisha don an shayar da ita mugunyar aƙida ta guba Shi'a. Waɗannan abubuwan za a yi shiru? Don haka ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Lallai ne a daina zagawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sahabbai. Allah bai faɗi wata aya ya zayyana laifin sahabbai ya kai su wuta ba. In ma har akwai inda Allah ya maganganu a kansu, sai kaji ya cike daga ƙarshe. To kuma irin wannan maganar, ai Allah ya taɓa yi wa Annabi. In haka ne, me yasa ba a yi wa Annabi bakan magana akai? Afallahu anka lima azinta lahum. Ai Allah ya taɓa cewa Annabi, Allah ya yafe maka, amma dan me ka ba da izini ga kafirai cewa su tafi? Dan me kai musu izini? Dan me ka ƙyale su? Dan me ka sake su an kama su za a kashe? Dan me ka ƙyale su? Sai Allah ya ce amma ya yafe maka. Me yasa ba a gorantawa Annabi cewa ya yi wannan laifin? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka Ahlus Sunna, ku tashi ku yi karatu, ku kwankwada daga ilimin Alkur'ani da Sunna, ku je ku koyi ilmomi na aƙida. Duk wani zindiki da ya zagi wani sahabi na manzon Allah, kun san waye sahabin manzon Allah. Sannan ku sanya daga cikin manhajiya, daga cikin syllabus na karantar da 'ya'yan musulmi, a rinka karantar da su tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ulaika ashabun nabiyyi wa hizbuhu ولولاهم ما كان في الأرض مسلم. أولئك أصحاب النبي وحزبه ولولاهم ما كان في الأرض مسلم ولولاهم كادت تميد بأهلها ولكن رواسيها وأوتادها هم. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don sahabban manzon Allah da suka sadaukar da rayuwarsu suka zo suka yaɗa musulunci ko ina ba, da ni da kai yau da babu musulmi duk duniya. Waɗanda suka yi wannan aikin, wanda laifi suka yi maka har da za ka ce kai in baka zage su ba to ma gaba ɗaya babu maganar musulunci? Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.